Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya yi ɗan jim kafin ya ce, a asibiti an ce ciwon zuciya ne da kuma yawan tunanin da yake yi. Amma tun da aka ɗaura shi a kan wasu magungunan, abin da sauƙi. Na dafe ƙirjina, na shiga uku, ciwon zuciya. Ya ɗaga mini kansa yana ɗaurawa da ƙwarai kuwa, amma fa ki kwantar da hankalinki, ai yanzu ma da sauƙi sosai. Na jingina bayana a jikin gini ina jin wani zugi a cikin zuciyata. Duk tausasan kalaman da yake yin amfani da su wajen kwantar mini da hankali ba su yi tasiri wajen tsirgar mini da sanyi a sashen ruhina ba. Me yasa kake son yin nisa da garin nan? Na faɗa idanuna ɗauke da kwantattun ƙwallo da suke jiran ƙiris su kwaranyo. Saboda na samu kwanciyar hankali, Aishatu. Don Allah ka yi haƙuri ka zauna a nan. Na roƙe ka. Ya min kallon ido cikin ido kafin ya ce, me yasa zan zauna? Na yi ƙasa da kaina da hakan ya ba shi damar ci gaba da faɗin. In na zauna hakan zai sanya ki cikin farin ciki? Da hanzari na ɗaga mishi kaina alamar i. Ya saki takaitaccen murmushi, to shi kenan, zan duba na gani. Sai a lokacin hawayen da nake matsewa suka zubo, na ce na gode sosai, bari mu yi sallama da Dada. Na koma cikin gidan muka yi sallama da Dada da kuma Abasiya da nake jin kamar kar mu rabu da ita. Ina ta tambayar ta yaushe za ta kawo min ziyara, ta ce da ni kwana kusa. Kafin mu tafi sai da Hamma Ahmad ya ja ni gefe yana tambaya ta ko ina da wani matsala. Na shaida masa babu komai. Haka muka tafi raina cike da kewar 'yan uwana. Muna isa gida ko ciki bai shiga ba ya fita masallaci saboda kiran sallar magribin da aka fara yi. Tsam na tsaya babu shiri, na saki jakar hannuna ƙasa ina ware idona akan Al'amin da ya yi ɗaɗɗaya da kayan wardrobe ɗina yana min bincike. Time off, barista. Lokacinka ya cika. Furucin da jami'in ɗan sandan da yake zaune cikin ɗakin ya yi kenan da tilasta mini dakatawa da na yi dole. Na zame daga kan kujerar da nake zaune ina sakin wani kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro saboda tuno rayuwata ta baya da na yi. Kafin na yi arangama da wannan mummunar ƙaddarar da ta datse mini duk wasu igiyoyin sadar da farin ciki a cikin rayuwata. Ta ɗaiɗaita jin daɗina tare da yin fatali da kwanciyar hankalina da natsuwata. Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, sai mun haɗu a kotu a zama na gaba. Ƙirjina yana harbawa da matuƙar ƙarfi tamkar mai lalurar numfashi. Haka numfashina yake ja. Muryata ta dasashe, na kasa ci gaba da yin hawayen. A kan idona ya fice, na kasa cewa komai, aka mayar da ni cikin ɗakin da aka ɗauko ni. Na yi imanin cewar izuwa yanzu kam ruwan hawayena sun ƙare domin sam na gaza yin kuka da hawaye. Addu'a kawai nake yi Allahu ya ɗauki rayuwata ko zan samu salama. Don a wannan yanayin mutuwa ce kaɗai hutu a gare ni. ‘Ya'yana su kaɗai nake da tsananin buƙatar gani da kuma sanin halin da suke ciki. Ko yanzu suna ina oho. Haka na wuni na kwana cikin wannan halin, ba na iya cin komai, balle wani abu ya iya wucewa ta maƙoshina. Ko rufe idona na yi, hoton Abdulhamid ɗauke da ƙayataccen murmushi a fuskarsa kawai nake gani. Idona biyu nake kwana, yadda na ga rana haka nan nake ganin dare. Ba na rintsawa. Ba na bambance wuni da dare domin ba na fita ko'ina. Na yi imanin cewa da mutane sun yi irin yawan son da na sun san irin son da nake yi wa mijina, da ba za su zarge ni da zan iya cutar da shi ba balle raba gangar jikinsa da numfashinsa. Ban san adadin kwanakin da na ɗauka a haka ba sai da aka zo aka fitar da ni ɗakin da ake ganawa da mutane. Dishi-dishi idanuna suke iya gano mana Hamma Ahmad da yake zaune. Na kasa zama a kan kujerar, na durƙushe a kan gwiwata. Aishatu. Ya kira sunana cikin muryar da ke bayyanar da tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Kar ki kuka, addu'a zaki. Na ɗago rinannun idanuna na zube su a kan fuskarsa. Ina Umma? Ina sa Ashraf? Duk suna nan lafiya, ki kwantar da hankalinki. Mun zo sau huɗu tare da Baba ana hana mu ganinki. Sai yau aka bani mintuna 20 na gana da ke kafin gobe a koma kotu.
Don Allah na roƙe ki ƙanwata, ki faɗi dukkan gaskiyarki a kan lamarin nan. Kar ki ɓoye komai. Barista Aliyu ya tabbatar mana da cewar zai taimaka miki. Na ji wani ɗaci ya gauraye mini dukkan kusurwar bakina. Hamma, ba na buƙatar wani taimakon da ya wuce addu'arku a halin yanzu. Gwara ni ma a kashe ni na huta, domin na tabbatar ko an bar ni ba zan yi tsawon rai ba, zan mutu. Kar ki ce haka, insha Allahu in dai da gaskiyarki babu abin da zai sa a kashe ki. Sai a lokacin na samu damar sakin wani gigitaccen kuka mai sauti, bilhaƙƙi nake kukan. Ina nadamar kasancewa ta a cikin wannan duniyar. Haka ina ji ina gani aka fitar da ni daga ɗakin. Haka na kwana ido na biyu, washe gari aka zo aka sanya mana ankwa aka fitar da ni. Babu masaka tsinke a harabar kotun, ko ina kauduga mutane ne cike maƙil. Aka fito da ni daga motar, kafin na ankara na ji ruwan duwatsu a jikina. Jami'an tsaron suka kewaye ni tare da umartar mutane su ja baya. Da ƙyar nake ɗaga ƙafata da nake jin cewar tamkar baya jikin gangar jikina. Na ƙarasa inda aka nuna mini domin tsayawa. Na hangi Anta Adama da Al'amin cikin 'yan zaman kotun suna gefen 'yan uwana da kallon banza. Ina jin kaina yana juyawa na ɗauke idona daga kansu. Magatakardar kotun ya gabatar da shari'ar da za a saurara, sannan ya miƙa wa alƙalin takardar. Lauyan wacce ake zargi ya gabatar da kanshi. Sunana Aliyu Sunusi, lauyan wacce ake zargi. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce sannan ya ce, lauyan gwamnati, ko kana da hujjar da za ka gabatar wa kotu? Da karsashi ya miƙe, ƙwarai kuwa ya mai girma mai shari'a. Zan so inspector da aka sanar da su kisan da Aisha ta yi ya bayyana a gaban kotu. Wannan jami'in ɗan sandan ya taso ya fito gaban kotu, sai da barista Adam ya tako ya matso gabansa kafin ya ce, zan so ka sanar wa kotu yadda kuka tarar da faruwar lamarin bayan da aka kira ku. Misalin ƙarfe 3 yamma aka kira mu aka sanar da mu cewar an yi kisan kai a wannan unguwar. Muka je tare da sauran ma'aikatanmu muka tarar da mamacin kwance cikin jini da kuma wannan baiwar Allah a gefe cikin yanayi na ɗimuwa. Mun miƙa gawar sashin bincike, yayin da ita kuma muka ajiye ta a wajenmu kafin muka miƙo ta kotu. Kotun ya ɗauki hayaniya, mai shari'ar da ya dakatar da surutun tare da umartar barista Adam ya ci gaba da tambayoyinsa. Za ka iya komawa ka zauna, mun gode. Yanzu kuma zan so likitan da ya yi bincike a kan gawar marigayi Abdulhamid ya bayyana a gaban kotu. Wani farin mutum mai diri ya fito gaban kotun, barista Adam ya soma faɗin. A irin ƙwarewar aikinku na likitoci, me ya bincikenku ya nuna muku? Shi ya musabbabin rasuwar marigayi Abdulhamid. A binciken da muka gudanar ya nuna mana cewar caka masa wani ƙarfe mai kaifi aka yi, dangin su wuƙa da dai sauransu. An caka masa a ƙahon zuciyarsa har sau biyu, sannan a jikin wuƙar da aka yi kisan da ita, tambarin hannun wajen ake zargi muka samu. Kankace kwabo kotun ya rikice da surutu, kaina ya soma juyawa. Ina ganin abubuwa yana rabuwa bibbiyu a idanuna. Bisa furucin da wani dattijo ya guntso ya fesar, tsabar takaicin da ke kartar ransa har ƙwalla ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa masifa da bala'i ba za su addabe mu ba? Mata babu tausayi a cikin zukatansu? Ko na misƙala zarratin? Ki ɗauki wuƙa ki daɓa wa mijinki don tsabar zalunci? Allah wadaranki da haihuwar irinki. Wanda mutum ya ƙare rayuwarsa babu ‘ya'ya babu jika. Ɗifci da ganina suka ɗauke na wucin gadi, na dafe katakon da ya kewaye inda nake tsaye, saboda jirin da yake neman kwaɗa ni da ƙasa. Ina kokawa da numfashina da yake maƙalewa a ƙirjina da yake mini matuƙar zafi da zugi. Barista, ci gaba da tambayoyinka. Alƙalin ya furta bayan da ya dakatar da surutun da ya ɓarke ta hanyar buga ƙaramar gudumar da ke hannunsa. Da waɗannan hujjojin ne sakamakon binciken ƙwararrun likitocin da ya nuna tambarin hannun Aisha ɓaro-ɓaro a jikin wuƙar da aka yi kisan Abdulhamid da shi. Nake roƙon wannan kotun mai alfarma da ta gaggauta yanke mata hukunci domin ya zama izina ga ragowar mata masu irin halinta. Zancen barista Adam kenan cike da ƙwarin gwiwa kafin ya gabatar da godiya ya koma ya zauna. Sai da alƙalin ya ba wa barista Aliyu damar yin tambayoyi ga likitan da jami'in ɗan sandan idan yana da shi, sannan ya tashi yana gyara rigar aikinsa da ke jikin shi.
Jami'in ɗan sandan ne ya fara fitowa domin shi ya buƙaci fara gani. Zan so ka sanar da kotu yanayin da kuka iske Aisha a lokacin da kuka isa gidan. Mun same ta cikin yanayi na ɗimuwa da kuma kaɗuwa domin har kwanciya a gadon asibiti ta yi kafin a kawo ta nan. Da wannan kalmar na ɗimuwa da kaɗuwa nake son na yi amfani na fahimtar da kotu cewar tabbas akwai wani ɓoyayyen manufa a cikin wannan lamarin. Duk wanda yake da ƙwarin gwiwar iya ɗaukar wuƙa ya daɓa wa mutum a ƙahon zuciyarsa har sau biyu, ba na tunanin bayan ya aikata hakan za a tsince shi a cikin irin wannan yanayin har da zai haifar masa jinyar da za ta kwantar da shi a gadon asibiti. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ƙara mana lokaci wajen samo tarin hujjojin da zan gabatar a gabanta. Shiru ya karaɗe ilahirin wajen tamkar babu wani halitta mai numfashi a cikinsa, har zuwa lokacin da alƙalin ya soma faɗin. Bisa rashin hujja daga ɓangaren lauya mai kare wacce ake zargi, za mu ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar 3 ga watan Mayun wannan shekarar da muke ciki. Za a ci gaba da tsare ta a gidan ajiye ɗaurarru har ranar da za a dawo kotu. Kowa ya miƙe tsaye a kan ƙafafunsa har sai da ya fita sannan aka fara ficewa, kowa yana tofa albarkacin bakin shi game da lamarin. 'Yan jaridu suka yi min rubdugu, da ƙyar aka samu hanyar da aka sanya ni cikin motar aka koma da ni inda aka ɗauko ni. Na shiga cikin matsanancin tashin hankali fiye da wanda nake cikinsa a yanzu. Furucin Barista Adam yana mini yawo a cikin kwanyata, shin da gaske ne kenan na kashe mijina? Na kashe Abdulhamid? Da hannuna na daɓa masa wuƙar da ta yi sanadin rayuwarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai kawai na iya furtawa ina dafe kaina da yake juya mini. Kwance take jikinta ya ɗauki zafi tamkar garwashi. Dada da Adda Azima zaune kusa da ita. Sun dawo daga kotun ne? Ta tambaya cikin muryarta da ba ta fita sosai. Ki yi haƙuri, ba su dawo ba. Ki kwantar da hankali. A bayyane ta sauke katuwar ajiyar zuciya, ina son na je na ganta. Wallahi a yanzu babu abin da idanuna suka fi buƙatar gani kamar Aishatu. Cike da kulawa gami da tausayawa Dada ta riƙo hannunta tare da taimaka mata ta tashi ta zauna. Ta jingina kanta jikin matashin da ta sanya mata a bayanta. Tabbas na san kin yi haƙuri amma ki ƙara haƙuri. Addu'ar ki tafi buƙata yanzu fiye da komai. Kuma ko a ina kika yi mata sai Allah ya kawo mata mafita domin alƙawarin Allah ne addu'ar uwa baya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Lumshe idanunta tai tana cije leɓɓanta. Ina ji a jikina zamana da baffan yaran nan ya zo ƙarshe. Tun da ranar da aka kawo ni cikin gidansa da jajayen sawuna nake bin umarninsa. Ban taɓa ƙetarawa ba, ban taɓa yin musu da shi ba balle aikata abin da zai kai mu ga yin rigima. Tabbas zaman tare dole za a saɓa domin ko harshe da haƙori suna saɓawa. Amma Allah ne shaida na kiyaye duk wani abun da baya so tare da ɗabbaka abin da yake so. Ko da kuwa ni ɗin zan cutu. Amma a kan ‘yata ya kasa yi min uzuri, ya kasa fahimtar raunin da ke cikin ƙirjina. Ya jefa ni a tsaka mai wuya ta hanyar bani tsauraran zaɓi. Ta ƙare zancen hawaye suna rige-rigen zubowa daga idonta. Adda Azima da ta kasa cewa komai ganin Umma na kuka gaba ɗaya sai ta kashe mata jiki. Ta miƙe ta fice daga ɗakin tare da sharce hawayen da suka zubo mata. Cikin tattausan kalamai Dada ta soma faɗin, tabbas duk inda ake neman jajirtacciyar mace wajen faranta wa mijinta da nisanta abin da baya so, kin kai a buga misali da ke cike da alfahari. Tun da ya furta miki cewar idan kika je wajenta a bakin aurenki ba tare da ya ji nauyi ko duba 'ya'yan da ke tsakaninku ba, to babu makawa zai iya aiwatar da abin da ya furta. Tun da babansu ya yi masa magana ya ƙi sauraron sa a wannan karan, ya kai maƙurar hawa dokin zuciya. Ki yi haƙuri ki fawwala wa Allah dukkan lamuranki. Yana sane da ke, bai manta da ke ba. Ita kuma Allah ya kawo mata ɗauki. Sallamar Sama Ahmad ya katse Umma daga maganar da ta yunƙuro da nufin furtawa sai suka zauna. Sannan ɗaya bayan ɗaya suka yi mata sannu. Bata amsa musu ba ta fara faɗin, kun dawo daga kotun, ina ita Aishan, an sake ta ne? Ki kwantar da hankalinki Umma. Ai yanzu aka fara shari'ar sannu a hankali ake bin komai. Hamma Abubakar ya furta cikin kwantar da murya da zummar kwantar mata da hankali saboda yanayin jinyar da take ciki. Da tun faɗuwar da ta yi a ofishin 'yan sanda ta suma ba ta ƙara yin lafiya ba har yanzu. Ku sanar da ni gaskiya, ko da kuwa munin zancen zai yi silar da za a kai ni kushewa.
Sai na fi samun nutsuwa fiye da ku ce za ku ɓoye min. Duk shiru suka yi domin gaba ɗaya sun rasa ta inda za su fara zayyana mata lamarin. Hamma Ahmad ne ya ƙarfin halin faɗin, tabbas Aisha tana buƙatar addu'ar kowa a cikinmu. Zaman da aka yi yau ya nuna babu alamun nasara daga ɓangarenmu. Amma Allah baya bacci, matuƙar tana da gaskiya ba zai taɓa bari ta tozarta ba, domin ko da sakan ɗaya zuciyata ba ta taɓa aminta cewar za ta iya kashe mutum ba, balle kuma Abdulhamid, mutumin da ta nuna wa tsantsar so. A wannan karin Dada ce ta furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya dubi yarinyar nan da idon rahama ya bayyana duk abin da yake ɓoye. Suka haɗe baki wajen faɗin amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.